Baya karkurai shi ba ko kuma Makka ya kifar. Ya yi harami da umara, ya koro hadaya adadin sahabu 400,000 jiya. Ya tafi da Ummu Salma a matansa bai ɗaya. Ya yi barjiran Madina ga ɗan Makatumiya. Ya isa Zulhulaifa, ya rataye karmun sha'afar. Ya aiki wani ɗan leƙen asiri na shi ya jiyo mashi game da Ƙuraishu tararrashi. Ya haɗu da shi a Usfana, ya ce suna fushi, ya yi cansa sun tare hanya, sun yi alwashi, ra'ayin siyana ku shiga Maka suka zafafar. Haka da algamim sun kici da Kalidu da rundunarsa ya bazama Maka da gudu. Ya ce Ƙuraishi to ganan Ɗaha Amadu, in ya shigo da ƙarfi zai samu fa'idu, za a yi yaɗa ya kushe mu tunani ku zurfafar. Da ya ga haka ya shawarci sahabu Mujtaba, suka ce da tafiyar mu kawai za mu ci gaba, ko wata mu mu yaƙi ba mu farka ba. Sai suka bi ta ratse ta kwari abin ya ba can kuma taguwarsa ta duka kai ta rankwafar, aka dinga kasuwa kasawa ta gani ta ce da ɗai ba ta gaza ba ku sani kuma ba halitta ne ba gazawa ku yo jini. Alau ne duka ta nufin sanar da ni banda faɗa mu je ta sulhu ya yi cewa Ja'far a hetan suna rantse da Ubangiji, komai suka yi buƙata ko da ko zan gaji zan ba su inda girmama Allahu ne na ji. Ya zabure ta tashi kamar da agaji, ya isa rijiyar Hudaybiya da izinin gafar. Ya sauka gumfako ne an yi ta ƙorafi, an yashe rijiyar babu ruwa abun nufi. Ɗahe ba su wata kifiya suka yi kafi a rijiyar ga an ga ruwa take a kufi, har suka bar wurin ruwa banda rashi su korafar. Suka wakilta Hulai sai zo ba batun ba'a. Ɗahe na gani nan sai ya kama fara'a, ya san shi da yawan san nama a ɗabi'a. Ku kaɗo masa hadaya ya gani ya ce a'a, ya koma ya ce ku bar shi asirin mu zai rufar. Suka turo makarar ɗaha ya zo ya yaudar ɗahe can sa koma ga Ƙuraishi bujirar. Mun zo ni umara ba yaƙi ba ankarar su ko Ƙuraishi yaƙi ta ce sai ta ɓararce su bar ni ko haske na su duna kisufar. Suka ƙara turowa da Budailu su zantata, ya ce ka je ka ce wa Ƙuraishi su kyautata, su bar ni da mutane ko za su ƙaryata ko su gaskata, ko mu yi sulhu mafita, ko in yaƙi su jini na har duka na kafar. Yajje ni ya faɗan su maganar gaba rage, suka siya maka ɗahe bai sanya diddige. Sai Urwatu ya ce kar ku yi wanga shi shige a batun kwai mutunci, ku yi bar ni in shige na magana da shi, fushin ku ku daure ku sarrafar. Ɗahe mai da zance gunansa da ya je ya ce wa ɗaha birnin ka ka zo ka ruguje, kar fasa abu ɗin nan aji masu barbaje. Sai Abubakar ya maradi miya gurguje, ya dawo wurin Ƙuraishi bayanai ya kwakwafar. Ya tansiya Ƙuraishi ku nutsu ku hankaru, Kisra da Kaisara kafa cikin sinadiru ga sarakunan su yadda ake yi a zahiru, bai kai na asahabu ba gaɗa akwai shiru ko kaki ya yi tarewa suka yi yawan safar. Suka ƙara tura Zalibin Amur ya iso, ɗahe ce abin zai sauƙi ya ƙara so. Suka samu doguwar taunawa suka daso yarjeniya da ke da sharuɗa kaso kaso, haƙƙin ta zamo rubuta ga alika kallafar. Sun cimma matsaya ta babe kamar haka: bismillah rahmani rahimin da an saka ai tirar rahmani rahim dole dudduka asahabu sun takaici, amma mu faɗaka ɗa hayayar da su kuwa asahabu ya don kwafar. Abu na biyu da ban so na faɗi gaba gaɗi, sun tsaurara a sulhun nan sun yi gargaɗi, laƙabin rasul a wanga takarda da an faɗi tilas a kan kare ya zama na a sharaɗi. Ɗa hayayar da nan sahabu gumi sun ka tsatsafar, suka ce idan musulmi ya gudo gare su to ba za su mai da shi ba gare su su bar zato. In kafiri ya zo musulmai ku kallato, ba izini a maida shi suka yi ambato. Ɗa hayayar da nan sahabbai kai sun ka dunkufar. Ɗa sai sahabbai ku yi daina damuwa, kowa ya zo mana muka maida a yan uwa, Allahu zai saka mar mafita a rayuwa. Ko guje mu ko tabbas bai da nutsuwa, ba mu bukarsa haka gwiwar asahab ya karfafar. Suka ce a wanga yarjeniya mai daki daki na da duk sahabbai wai kar su sau ciki ba su a umara a bana sai ka ce biki. Umar ya rikice da tsabar bakin ciki, da ya yarda shi ko Umar tuni ransa ya tafar. Wani sharaɗi a sulhun gada sun ka bujuro, suka tubure akan a rubuta suka tsuro. An soke yakuna da faɗa ba batun karo, sai an yi shekara 10 saboda dogaro.
Hannu ganin haka Allahu ya nufar, suka ce idan musulmai kuma sun ga za su zo baɗi umara, su san kwai sharaɗi da an izo, su zo ne yan kaɗan koko su zo da dandazo, kwana 3 kaɗai za su yi ba a ringizo. Ɗaha ya karɓi wangama, in ka ji je ka wallafar, ba a bar su haka ba duk da waɗanga sharuɗa. Kwana ukun da za su yi baɗi kai ku girgida, kada a gasu da wani makami na yin faɗa, sai ɗan abun tsarewa kai. Ɗaha dai daɗa ya yarda saboda ransa a sulhun ya duk kufar. Aka sanya shaidu daga musulmai da fajirai, jama'ar Banu Bakar sun ka tsaya wa kafirai, su ko Banu Kuza a ga ɗahe suke ƙwarai. Aka aiki Usman da kwafin kai Makasarai, aka riƙe Sahali dankar Usman gashi a far. Usman ya daɗe bai dawo ba mu katsu, aka yi ta ce kuce kan haka har aka nutsu, ko umara ya zauna ne da ke an matsu, ko an kashe shi sai zargin nan ya tarwatsu. Sanadin bai atin Ruduwan hujjar ta mun kafar, an ɗora hannu a kan hannun na ɗaha ne, in dai ta tabbata sun kashe Usman sa ne, sai dai a mutu babu gudu duka razane a ƙasan ta bishiyar duba don mu bayyane. Sai Usman kuma ya dawo ƙurar ga ya lafar. Yayin da an gama sulhu mu ɗan yi waiwaye, ɗahe ce a soke hadayoyi kai tsaye, ai aski sahabai tamkar an da baibaye, aka rasa wanda umarnin ɗaha zai biye. Ya shaida wa Ummu Salma garai sai ta tallafar, ta ce ka fita kai soke raƙuman ka kai wani zamunan ka kai sa su ya aske maka kai, su ma sahabu za su yi haka nan kuwa a kai. Sun yi nadama saɓawa uba ga talikai, ƙarshe sulhu ɗin ga alheri ya hayayyafar. Riba ta fari dama ta zo wa sahabai, su yi ta yin wa'azinsu cikin gari da bai, suka dinga da'awa ba yawo da takubai, wayar da kai ta yin hudubobi da adabai, damar yaɗa manufar addini ta tallafar. Sulhun ga da garibarsa da fa'idarsa ne, dama Ƙuraishi ne ka musulmai ka musgune, to yanzu an yi sulhun rigima a jingine, sun samu walwala da sakewa a bayyane, ba tsoron da yakuna ko a gare su za a far. 'Yan kasuwa musulmai suka ƙara arziki, tsarin siyar da duba ta da muƙamuƙi, harka ta buɗu sosai cewa ta sadiki, suka bazama saye su sayar wanga ɗan taki ya bunƙasa arzikinsu asirinsu ya rufar. Dama ga duk musulmai ce wanga lokaci, suka yi ta dinga koyarwa duka ɗaukaci, ilimin muka na addini gaba sun kaci, fanni irin na koyarwa an yi tabbaci ya haskaka da ko yaƙi na so ya kisufar. Aka dinga musulunta birni da karkara, Fatahu Makka sulhu dai biya kai kira, Islam ya ƙara ƙarfi ya yi dinga nasara, adadin yawan musulmai ya yi ƙara kumbura, tutar Islam a gudewa an ka kakkafar. Haka muminai da ke Makka da sun ka raunatu, suka kasa hijira kan haka sun ka kuntatu, sulhun ga sun ka samu aminci ya kyautatu, aka dinga gangarowa izuwa Madinatu, ta yi daɗa kunnuwa wutar hijira da kwata lafar. Haka wanga sulhu nan shine ya zamsula, aka dinga kai wasiƙu ba wata matsala, izuwa ƙasa ƙasa tallata Islam kula, suka san da maganar Islam babu wahala, har Kisra da Kaisara an kai kan watan Safar. Nan zan takaitu waƙa ta zana ɗan tsayar, ya Rabbana ka karɓa bayin ka kajiyar, ta zama sila ta sulhu ga sukar su ji siyar, ɗayyabu ɗan ya langaci ga mu ka tausayar, bege sa ya zama gigin mu